Idan yau ka zo da lafiyar ka, za a ɗora ka kan keke ka hau kan titi kana bara, kafin ka fara sai ka bada naira 15,000. Kuma wannan sarakunan da suka abin nan ba zargi ba ne. Wannan shi yasa ma muka rubuta petition muka tura ma kwamishinan 'yan sanda. Na zo na experience cewa akwai mutane masu buƙata na musamman ne suna bara, amma akwai wasu mutane bara suke kuma ba masu buƙata na musamman ba ne. Wannan ya sa abin ya ɗaga muna hankali. Za ga mutum mai lafiya ne da kafafuwansa da kunnensa da kominsa, amma sai a ɗora shi a keken guragu ana tura shi yana bara. Kaga ire-iren wayannan sun ɓata cikin sun ɓata suna ɓata masu buƙatar musamman suna, suna ɓata gwamnati, suna kuma ɓata masu buƙatar musamman don a zama ba a tausayin su. Wannan shi yasa muka taso muka yi yunkuri, muka kuma kira da gwamnati, idan suka ga wani mai lalurar kafa yana tafiya akan keke, su gwada ɗaga shi, su gwada zuga mai bulala. Idan bai gudu ba, to an tabbatar da cewa mai buƙatar musamman ne. Amma bai yiwuwa wayansu mutane masu lafiya su ƙwace bara daga gujin masu buƙatar musamman kuma su dinga bata mana suna. Sannan kuma akwai wasu sarakuna wanda har yau sun gagara fahimtar mu, saboda sun ɗore ma wasu mutane masu lafiya gindi, da su ake haɗa kai, da su ake karɓan kuɗin belin, da su ake cin zarafin masu buƙata na musamman. Ba su damu ba, su sun ɗauki shugabanci irin na gargajiya. Wannan shine abin da muka zo don mu tabbatar cewa mun yaƙi wannan. Kuma aikin da ya kamu shine ya za mu yi mu haɗa kai da su masu buƙatar musamman wanda suke bara kan titi, ya gwamnati ta taimaka musu, ya za su mai da 'ya'yansu makaranta, ya za su san ma cewa menene ma muhimmancin su. Kar ka manta, inda ɗan Najeriya yake, duk inda ɗan Najeriya yake ɗan Najeriya ne. Kuma duk inda ɗan Najeriya yake, katin zaɓensa guda ɗaya. To muna wayar da kan masu buƙatar musamman su ma su mallaki katin zaɓe, su ma su zama mutane masu 'yanci, su san ma menene 'yancin su. Dokar ƙasa ya ba da daman cewa a matsayinka na mai buƙata na musamman ka je ka zauna duk inda kake son ka zauna. Sannan Disability Law Act signed by the former president, ato ma'ana dokar masu buƙata na musamman wanda tsohon shugaban ƙasa marigayi Janar Muhammadu Buhari ya sa hannu, ya ce kar a ci zarafin masu buƙata na musamman, kar ko da jami'in tsaro ne yana ganin wanda yake da lalurar gani ko lalurar kafa ya ce mishi malam gurgu ko gurgu. Dokar ya ce a'a, wannan kuskure ne. Idan kai ma mutum haka, doka ta bashi dama ya kai ka kotu. In ya kai ka kotu kuma za ma ɗaurin shekara 1 ko kuma a ma taron 100,000, ko kuwa idan alkalin ya yi adalci sai ya haɗa mai wannan abin. So da haka dole sai mun fahimtar da masu buƙatar musamman su san cewa su ma suna da dama a matsayin su na 'yan ƙasa, su ma suna da dama, dokar ƙasa ya ba su dama. Wannan shine abin da muke zagawa jihohi jihohi don mu fahimtar da masu buƙatar musamman, mu fahimtar da gwamnati cewa ga inda muke da haƙƙinmu.
To amma wancan kaman kayi zargin cewa akwai wasu sarakuna waɗanda da su ake haɗa baki ana samun lafiyayyu suna yin bara suna mara musu baya.
Na'am.
Ban fahimce ka ba.
Abin da nake nufi shine sarakuna ne na masu buƙata na musamman, amma sun yarda cewa su dinga amfani da wannan sarautar da aka ba su ko aka naɗa su, su dinga ɗauko wasu mutane masu lafiya wanda suka zama kamar haya, suna ɗauko yara daga ƙauyuka su zama suna ba da su ana jagora da su. Sun yarda su dinga ɗauko masu lafiya su dinga ara musu ko kuma suna ba su hayan keke irin na guragu, suna hawa kan titi suna bara da zumman masu buƙata na musamman. Haka kawai sai a ɗauko mutum mai lafiya da lafiyarsa da kafafuwansa, amma sai a bashi wani keken guragu yana yawo kan titi da zuman shine bara yake. Wannan shine abin da muke faɗa. Sannan kuma haka kawai
Wato yana samo musu su kuɗi kenan yana ba su?
Samun kuɗin shiga ne. Yanzu labarin da na samu a nan jihar Lagos, musamman Agege, idan yau ka zo da lafiyar ka, za a ɗora ka kan keke ka hau kan titi kana bara, kafin ka fara sai ka bada naira 15,000. Kuma wannan sarakunan da suka abin nan ba zargi ba ne. Wannan shi yasa ma muka rubuta petition muka tura ma kwamishinan 'yan sanda.
Amma ka fayyace, in ka ce sarakuna, waɗanne sarakuna kake nufi?
Sarakunan masu lalurar, sarakunan masu buƙata na musamman, musamman sarkin Hausa, sarkin makafi nan Agege da sarkin guragu da kuma shi wasu masu lafiya wadda ake cewa da su Kabiru. Ire-iren wayannan mun rubuta petition wadda muka kai ma kwamishinan 'yan sanda, mun rubuta mun tura ma mai girma gwamna. Mu fa mun zo ne fa don mu yaƙi wannan bara, mun zo ne don mu convincing din mutanen mu san cewa wannan abin da suke ba daidai ba ne. Mun zo ne mu taimake su, mu haɗa su da gwamnati ya za a taimaka musu. Amma kuma bai yiwuwa a ce da lafiyar mu da hankalin mu bar wasu mutane, tsirarin mutane suna amfani da masu buƙatar musamman suna cutar da mutane masu buƙatar musamman. Kuma na son tabbatar muka cewa wannan abin da muka fito yi, wallahi in Allah ya da idan muka samu haɗin kan gwamnati, wannan barar da ake ta magana a kai, in Allah ya da sai dai kaga an bar ma mutane masu lafiya kamar yadda yanzu ma suke ƙoƙarin su karɓe barar daga hannun masu buƙata na musamman.